Amma ba za ka shiga ciki ba sai ka zo waje ka zauna. Ina za ka ne baba na ganka da leda?
Nan shuka zan yi.
Baba shuka yanzu, baba shuka ba za ka bari yanzu baba a tura ma'aikata su je su yi a biya su ba. Da kanka za ka tafi baba gona ka je ka ce za ka yi shuka. Ka bari zan ba mu yara.
A'a kai, a'a ni na isa ne. Ka je ka ci gaba da kai Baitul Mali kuɗi.
Ka bari wallahi a je a ba su yi maka shuka.
Ni ban isa ba, ka je ka ci gaba da kai Baitul kuɗi. Ni na isa ne? Ba dai na haife ka ba. Ai dai na gama ko na yi mai wuya. Shikenan. Ya ka je duniya nan da faɗi. Na dai haife ka ko. Ina nuna ma in an samu su ba kowa an samu kashe masa ake ba, a'a da nasa ake yi saboda gaba in ka mata ruwa mai haka. Ina nuna ma sai da ce kamar a kuɗin nan kamar ma dai ba su kai. Ko ina nuna ma gabar kana nuna min arewa.
Ya haƙuri amma magana shukan nan baba ba za ka je ba ka bari.
Da kaina zan yi, wallahi da kaina zan yi. Kuma ina gaya ma duk sadaka na ga ka ga tsini ma zan.
Kowace.
Kowace.
Baba ka bari na bara.
Ba ruwan.
Dan Allah baba ka bari. Dan Allah ka yi.
Ban
Ba zan ji da kanka yanzu za ka
ni da kaina. Ka za a zaga.
Na ce ka kawo baba zan fara je.
Ba za ka sai ka ta bai biltar man kuɗi.
Yanda wannan al'amari ya rasa yanda zan bullo wannan ma'aikatan da Allah ya yanda zan bullo masa. Yana ce bayar aje a yi, ya ce ba zai bayar aje a yi ba, ya kuma ce za a zaga, to ni da yake so ne masa. In zan bi shi dan ni ba zan
Sun banza mutiyacin wofi mara mutunci. Ila ila illa huwa Ibro bai da mutunci.
Kai da
Ai ka ji a riƙa zagin tsofaffi.
Ka dawo?
A ce na dawo.
Sanu da dawo.
Yawwa. A ce da ya riƙa taimaka maka amma kai ba ka gani ba da ma ya taimaka ma wani.
Wane ne?
Ibro ne. Yaron nan tunna. Kowa garin nan ya san yana taimako. A'a wai yanzu Ibro ya hana shi ya taimaka ma jama'a. Kuma shi ɗin nan ya mushi ba ya gani. Zai samu tarin jama'a abokansa. Yana ce yaron nan bai taimaka mai, mai kaza, zai mai kaza. Mu kuma mun gani da idan mu mun san yana masa, kuma mu yake gaya mana.
Ba ku ƙyale shi mai gida?
Mu ƙyale billahi allazi bai isa ba. In shi ma hatsabibi ne mu ma hatsabibai ne.
Ai ka san wasu iyayen.
To
Ba su in yaran su suna abu ba sa gani mai gida.
To mu ma nuna ma duniya yana yi. To ma nuna ma duniya yaron na yi.
To shikenan ka fa san halin Ibro.
Wallahi sai ya ja mana.
Bari ka ma tabarma.
A zage shi a zage mu. A ba shi ba zama na zo yi ba.
Ai sa dan zauna dai ko ruwa
Rai nan da ya ɓaci, rai nan da ya ɓaci dama wucewa zan.
Zauna
A'a a'a. Kawai ka je a zage mu. Alƙur'an ƙarya ne.
Ka fa san halin Ibro mai gida.
Waye?
Ai Ibro ba ya so a kyautata masa. In ka gyara ma shi ɓatawa yake.
To mu ma nuna ana gyara mai.
To shi kenan. Allah ya sa ya gane.
Kar ma ya gane. Mu ma sa shi ya gana.
To shi sai ka dawo.
Aikin da kake da alkhairi ka ci gaba da yin sa. Kamala. Ba dan komai ba, Allah yana cewa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku yi taimako akan aikin ƙwarai, kada ku taimako akan sabon Allah. Yadda kuke taimakawa mutanen gari da kuma mahaifanka, ka ci gaba da yi, ka ci gaba da bin iyayenka sama da yadda kake. A gurin don hadisi ya tabbatar da cewa aljannatu ta ta aqdami ummahatikum. Aljanna tana ƙarƙashin ƙawahuwan iyayenku. In sun ga dama ku shiga, mun su ga dama su tashi. Ma'ana idan mutum ya yi biyayya sai ya shiga, in mutum bai biyayya ba sai abin da zai yi shiga. Da haka ku ci gaba da abin da zai yi. Allah ya maka albarka. Allah ya ma albarka. Na gode. Allah ya maka albarka. Je kasuwa akwai wani alƙawari da na yi. Sai na kula da su ga yaran Allah. Allah ya kiyaye.
Duniya sabuwa. Wato kafa abin da yake min da
Zubo rigunan nan ina shan iska na ta ko'ina. Kuma yaron nan wato jin daɗin da nake yi, ka tuna da ba wanda ya san da mu a garin nan. Amma yanzu Ubangiji Allah ya yi duk duniya ta san da mu, alhamdulillahi. Ubangiji Allah ya kawo jama'a. Kuma daɗin da nake ji in je ƙofar yaron nan in gani. Tun asuba ana sallan asuba za ka ga an yi cincirin a ƙofar gidan nan. Yadda ka san mai keran kuɗi haka yake fitowa yake raba musu kuɗi. Shi ne nake so in zo in gaya maka irin abin alherin da ya jiya buhunan shinkafa raba, ya ce min ran Juma'a kuma ya yi ɗinke ɗinke zai raba manyan riguna saboda mutane su samu na zuwa biki da 10,000 10,000. Na ce a'a, lalle ko zan kokarta in zo in gaya wa mahaifinka babanka dan kai masa addu'a mai gida. Ko? An gara ma ya musu bai mana ba ma sosai, alhamdulillah wallahi.
Gaskiya.
Balle duka haɗa mu yake ya mana.
Gaskiya.
Allah ya masa albarka.
Tunda gaba ɗaya da garin muka haɗu muka nemi ɗan.
Me kake nufi? Kiya ne ka masa addu'a ga abin alherin da ya kuma ran Juma'a zai ƙara wani.
Eh, saboda yana wa jama'a.
Eh, wallahi yana yi wa jama'a ko mai gida kamar ka sani. Kai ma na san kai kanka abin zai burge ka kuma za ka ji daɗi a rayuwarka a ce yau naka ne ke son kyautata jama'a. Allah masa albarka.
Allah ya tsine masa.
Allah masa albarka.
Allah ya tsine masa.
Mai gida wanda hankalinka ko
Wai sai ba ta ranar sunan yaron ma mutum nawa ne suka haɗu? Dubu buji ne ba mu kai 10 ba.
Ha?
Wannan saboda Allah ya masa arziki, ya girma Allah ya masa arziki, shi ke na sa ya kai masa cincirido.
Bari in baka labari, idan taron sunan karen da aka haife ka duk an tara nan gaba ɗaya, an tara jama'ar da suke duniyar nan suka raɗa sunanka, idan Allah ya yi ka talaka sai ka tashi a talaka. Amma idan Ubangiji Allah, ka gane, ya tada kai aka ce mutum ɗaya ne mahaifinka ne kawai ya zo ya raɗa maka suna, a lokacin ma Allah bai mallaka masa ragon da zai yanka maka ba. Idan ka girma Allah ya yi ka mai arziki, matsiyaci ko a tandun mai aka sa shi sai ya fita haka, domin Ubangiji bai nufe shi da yi. Ɗan nan yanzu ya raba mutane buhunan shinkafa, yanzu ran Juma'a zai raba 10,000 10,000 da manyan riguna. Ko yanzu idan ya wannan alherin da yake, ko ba a kira ka kai mai arziki ba ne, amma na dole shi a kira shi a ce ɗan waye shi, ba ɗanka ba ne, dole a ce wallahi ba yunwa sai baƙin hali. Dole a ce ɗan gidan Ibro mai arziki ya yi mana arziki kaza, in an ganka kuma a sake canza maka gaisuwa. Wannan rigar kuma da kake da shi kowa ya san nufin baka zuciyarka ce.
Har 10,000 bai zuwa mu, har 10,000.
Da riga.
Amma Allah ya tsine wannan yaro.
Mai gida, ko ka za ka yi akan 10,000?
Har 10,000, har 10,000, har ma 10,000, har ma 10,000, har 10,000.
Da manyan riguna ba? To ai guda 200 kawai ya ɗinka, banda Guda 200.
Nawa?
10,000 10,000 to 200 nawa ne? Manyan riguna shadda yadi goma goma ne fa zai ɗinkin, nawa za a biya tela?
Wallahi ya cuce ni, wallahi ya Gaba gaba ɗaya da ya bayan azurta shi.
Haka nan da yayi.
Wallahi ya cuce ni, billahi Allah ya tsina wannan gaba ɗaya ta gari ba talaka. Aiki na kai ai sam a wa tabbin kai sama Allah ya tsina.
Ne zan wuce can in yi godiya a can wajenka.
Waye?
Can wajenka ne zai aiko min da buhun masara. Eh, cikakken. Allah aiko min da masara, na gode.
Ka ce amin ba Ibro. Ya aka yi? Wai ya aka yi ne?
Ibro, daga cewa yaro ya bani buhun masara. Daga cewa yaro ya bani Ya tashi.
Ciwo na ya tashi. Ciwo na ya tashi.
Wani irin tashi ya yi Ibro?
Wayo kaina. Wayo Allah.
Da Allah ina za mu samu madara ne? Ina za mu samu madara? Kai kuma daga gaya maka tsakani da Allah yaro ya yi abin alheri, kai tsiyarka kenan, tsiyarka kenan. Ina za mu samu madara? Madara, ina za mu samu madara? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da na ina faɗa ba, da na ina ban faɗa ba, da na ina ban faɗa ba.
Wayo Allah na.
Da na ina ban faɗa ba.
Wayo, wayo.
Wallahi da na ina ya aka.
Wayo.
Wannan ba fasali ba ne ba. A ce kuma ƙurar da suke kan littattafai ba kawai ba za su kaɗe ba. Kullum sai na zo karatu a ce ni zan kaɗe ƙurar. Haɓa danganawa.
Kada ƙuran nan a cikin akan littattafan nan aikin Allah ne, aikin lada ne. Na tuna akwai wani hadisi zai ke cewa kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an fala takun rabi'an afatahliku. Ka zama malami ko mai neman ilimi ko mai taimaka masu neman ilimi, amma kada ka sake ka fito a mutum na wani zaka halaka, shi ne jahili. Aikin Allah ne wannan.
Malam ba wai yana iya karkaɗe wayannan littattafan naka ba, ka san sha'ani yanzu da yake iska ake yi.
Haka.
Yanzu da daga mutum ya shara sai kaga iska sai ya sake koro ƙura. Malam ai kuma ba ta hanyar wajen aure ba ma. An littafi mai tsarki, an littafi ne da kwa zai iya keɓe shi yau rikan girmama shi.
Ni na abin da ni na gani kenan.
Wallahi malam sai dai kuma na da wata tambaya.
To.
Jiya dai da na je gidan Hamisu Sarki Ruwa, sunan matarsa.
Ko can kafa ko?
Eh, to wai ragon nan da aka yanka, to shi da ake so yanzu a fasa kan.
Na ke.
Sai ita kakar Hamisu Sarki Ruwa take cewa kada a fasa kan nan, kan rago idan an fasa yana sa ciwon kai, zai sa kan yaro ya tsagu uku. To waɗansu suka ce canfi ne, wasu suka ce ai sai da suka ce bari a tambaye ni, ai dai ni matar malam ce.
A'a.
Ita ce ni ma tambaya suka fi na kawo gaban ka.
Wannan gaskiya ne, wannan camfi ne, shirme ne. Abin da aka sani fa a sunnan ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ca aka yi in an haifi jinjiri a masa kiran sallah a hannun dama, a hannun hagu a yi masa ikama. Wata ruwaya ma aka ce hadisin ba ma ingantacce ba ne, a yi kiran sallah a nan, a yi kiran sallah a nan. Kiran sallah hannun dama, kiran sallah hannun hagu. Sannan rana ta bakwai a sa masa suna, a faɗi sunansa kai, a yanka abin yanka idan Allah ya hore. Gashin kansa kuma a aske, a dunkule shi, a kawo kuɗi. Nauyin kuɗi ne nauyin daidai da gashin da aka aske, a bawa ma talakawa sadaka. Wannan abin da sunan ma'aiki ta ce kenan, amma zancen a fasa kashin kai ko a fasa kashin ne zai kawo ciwon wani abu, wannan ba gaskiya ba ne. Camfi ne, kakale-kakalen Hausawa ne.
To ai shi ke na malam, ni ko zan aika matan Hamisu Sarki Ruwa a sanar da ita cewa za a iya fasa wannan kan ba abin da zai faru.
Ka annabi ya yi gaskiya.
Allahu akbar.
Da yake cewa al-bid'a tashbihu bid-dini wa laysa bid-dini. Shi ake cewa da shi bid'a. Abin da ya kama da addini ba addini ba ne. Wannan ya zan bid'a. Ni zan je makaranta.
To malam, a dawo lafiya.
Yawa. A sauri ba a aika yaro mai faɗa.
To malam.
Yanzu an ɗora miki nauyi ne.
To malam, Allah da zan faɗa sai an dawo.
Yawa. To.
Malam.
Ka san inda kake zuba musu kuma ko ina sai ka je ka zube musu abinci. Da inda ake zuba musu abinci, yawan zuba abincin ko ina ai ba tsari ba ne wannan. Ina su ne kan
A aiko na haka aka ce yanzu in gaya maka Baba Ibro ya lafiya.
Ba da lafiya. Kaga na je gidan jiya, rashin lafiya ya same shi ko kuwa? Yanzu yana gida ko kuwa?
Ina da an kasa.
Ya tafi da shi asibiti? To Allah ya rufa asiri. Magana waƙar ma ba ta so ba. Je ka ga nan zuwa yanzu kawai. Dan ni ma ba zama zan ba zama zai same ni ba. Shi kenan yawa. Na gode. Ga nan zuwa yanzu yanzu.
Na fito?
Eh, na fito.
Sannu.
To.
Yawwa.
Sai zan tafi.
Ya ci ubansa operation din. So kake mutu? An kawo da ya mutu, an kawo na biyu ya mutu. Wai kwanan su ne kare, kwanan su ne kare shi kenan ni ma an jira mutuwa na yi ta shi ba wani layi ka ga mara uban kan ka sake dafa billahi da bi. Ai na gane ka a bakin ku ɗaya da mutuwa.
To wannan mutumin ko bai da hankali.
Ai ba ku
Mai gida ka shigo da dariya ba sallama? Mai gida dariyan kan nan na damina wallahi. Sai ka shigo ba sallama kai ta kyalkyala dariya kamar tsohon mafarauci.
Kai! Allah na tuba. Billahi lazi da ana ganin mutuwa a fili da wuya a so a tafi.
Allah ko mai gida. Ka ga naka ne? Mutuwar taka ta iso kusa kenan. Amma ba tawa ba.
Kin san dalilin da yasa nake dariya?
Matan da mai gida.
A ba kwanakin ba ina gaya miki labarin Ibro ba?
Eh.
Ai kai Ibro sai wata shawara.
Eh.
Wannan shawara.
Ba ni labari mai gida in ji.
Kai! Kin san an ce ba an kai shi asibiti ba?
Eh.
To ashe Ibro lafiyan shi lau.
Ibro?
Shi bukatansa wannan ɗa sai asaran kuɗi. Wai akan yana taimaka ma jama'a.
Kan.
Ɗaya biyu na ɗaya na nan ɗaya na nan sai aka sa Ibro a tsakiya gabansa akwai ɗaya.
Eh.
Da safe sai ɗaya ya mutu na farkon.
Eh.
Kina ji na?
Ina jin ka mai gida.
Misalin ƙarfe 2 na rana ɗayan sai ya mutu.
Eh. Ina ka ga Ibro da ido kamar kwaɗo ya faɗa ruwa.
To tunanin Ibro idan Allah ya kai mu la'asar to kila shi ne mai tafiya ai sai ya miƙe.
Eh. Eh. Ya dawo gida.
Wani lafiyar shi lau.
Ah.
Sai dama kuma lafiyar shi kalau.
Eh.
To shi ne ni abin da yake bani dariya. Kin ga ashe da kowa na ganin mutuwa a fili. Da kowa bai tafi ba.
Ina ma da ya tafi mai gida? Da ma ya tafi. Tunda baya so shi ana kyautata masa baya gani. Wannan ɗa nasa mai albarka ne.
Billahi to
Duk inda ya fita ana masa albarka a gari, amma shi Ibro baya gani.
kuma an ce abin da kake so ma kanka ka so ma dan uwan.
Kwarai kuwa.
To yaron nan yana taimaka maka ba wai bai taimaka maka ba.
Eh.
To kuma sai ka hana shi taimaka ma wasu a waje.
Rannan fa yaron nan da na fita.
Ba Allah ya ba shi ba.
Yaron nan da na fita mai gida. Rannan da ka bani kuɗin cefane, kuɗin daddawa da magi bai cika ba, shi ya bani na cika na siyo. Dan gidan Ibro.
Allah sarki, ai yaron yana da mutunci. Ni kai na ya gaya mun cewa zai zo ku gaisa a lokacin da na haɗu da shi.
Eh, ya mun haɗa.
Ashe ya zo. To da Allah da Annabi idan an rasa yaro daga yau a bari ni a bar shi na sau.
Eh.
San mu din zage zage ne mun san kulle. Eh, mun san darajar aure, mu mun saba da kulle ba irin yawa ƴan tsallake ba ne. To Allah ka a ƙara fita.
Yawwa, lafiya lau, lafiya kalau.
Ina wuni? Lafiya lau. A gari?
Alhamdulillah.
To na gode fa.
Na ji daɗin ganin.
Eh, na ga buhun masara an aika min da shi an ce kai ne.
Na ji daɗin ganin ka.
Allah ya ma albarka.
Dama ba wani abu ne yasa nake so in ganka ba.
To
Saboda in sadakar da na fitar ka saba duk shekara fa wannan ina danka ma.
eh gaskiya dan ba nan ma na sa rai sai na ga shi.
Eh, na riga ba za a.
To na gode.
Ka bai nawa nawa ka bai
Na gode fa.
₦5,000 ne ba sadaka ce ba wani sadaka ce baba.
biya na ta ka bai waƙa na ta ka bai ka bai ka bai ka bai shi ke nan.
Ibro 5,000 ne ba wani abu sadaka ce.
Wai da mun ba shi da lafiya na ko sa kalan wallahi.
Taimaka min da Allah bawo.
Wato ina jin larurar nan sai irin ta farfajiya. Tun da muke da Ibro ban san shi da wannan larurar ba. Ko da yake dama in zo a ba sai ni da aminu.
Ba kar ka ji masa ciwo. Ba ga na sa min
Sai Allah da aminu na. Subhanallah.
Da muna bawo tun da ka iya mota.
To mutum tun da baya kenan.
Ba ga yado Allah ka ja mu. Eh, mu je do Allah.
To
Mu je. Mu je mu je.
Wallahi mutuwa sai haka da ma rayuwar duniya.
wallahi tun da ne zama na nan kwanci.
Salamu alaikum.
Na ji Ya mai jiki?
Ya mai jiki kuma?
Allah.
Allah kiyaye.
Ai abin da ya fi Alhaji. Eh, tambale jama'a na nan.
Eh, ai na gaya maka.
Na nan
Kumbure ke ba ta da lafiya ne? Kai, ashe kumburin na shi na lalura ce.
Kana nan nan.
Ai ba su baka ga bayan da ya zama yanzu ba.
Subhanallah.
Cikin nan ya yi
Ya zo gida na kawo masa dambu da gishiri, na ce kai tumbule ke sarki ƙara gishiri, ta ce ta ƙara. Ga she wannan lalura take tashi. Ka ga irin wannan kumburin ba ta
Ashe ta gidanka ciwon ya tashi.
A'a, kuri ba na son shiri. A'a.
Ba mu yanzu da Allah ku ba wannan ce ta kawo mu ba.
Ranar
Za mu mun zo mu duba mu.
Allah
Ai Allah ya
jiki alhamdulillah. Na ji daɗi ni ma da na je yau da asibitin kawai yanayin jikin sai na ga alhamdulillah, hankali na sai dan kwana, alhamdulillah.
Allah
Na gode ma Allah ya na gode. Na gode.
Sauka lafiya.
Ba sai a gaida gogoji.
Ya jiki. Allah kyauta. Allah kawo sauƙi. Ma ka motsi billahi lallahi.
Tallahi.
A ya na ganka nan waje, Ibro. Ya Ibro, ya na ganka nan waje.
Na
Allah, dan Allah ka daina kuka, ba na so ka riƙa kuka. Billahi sannu, sannu, Allah sauke, Allah sauke, Allah sauke. Sannu. Wayo, wayo Allah, wayo Allah, ne Ibro. Ke ya tsami billahi lallahi. Anya wannan zaka wuce gobe kuwa?
In Allah da zan hai.
Ya?
In Allah da zan hai.
Anya Ibro.
In Allah da zan hai.
Jikin nan naka anya. Kace Allah daga gidan ɗan naka ma nake.
Ya?
Eh, daga ta nake. Kuma na same shi.
Ka same?
Na same shi ne ce man kana asibiti.
Eh wallahi.
Sannu. Lafiya lafiya lafiya.
Ya gida. Kuna A jiki alhamdulillah.
Ya mai jiki? Allah sauke.
Jiki alhamdulillah.
Ibro ana jin jiki.
Eh.
Indararo.
Ana ƙarya dai. Lafiyar sa kalau, babu abin da ya samu mai gida. Ba lafiyar sa kalau. Yanzu ana cikin asibiti ya gudo ba ne ya fito ya bar gaba ɗaya. Ya bar asibiti ya dawo. Dan ba ya allura sai ka gudu, lafiyar sa kalau.
Gane lafiyar shi.
Lafiyar sa kalau.
Allura fa za a yi muku.
To dan za a maka allura? Ba za a yi ma allura ba, kai waye? Kana kwance kana ciwo a gida aka dabe tun da dai kai bakin hali an kawo ka asibiti. Bakin halinka ya hana ka ka zauna a gida, in ka shuka wancan gobe ka san wanda za ka girbe. Eh, ni na kawo sabon salo zaman makoki da garaya.
Amma wallahi tana aikin cuce ni. Abin da ya sa ni ba na son lalata musu allura ne. Tauri ne a jikin nan na.
Na ga mai gida ka daɗe kana ya daɗe yana ƙaryaci, ƙaura ne bai tsinani komi ba. Ka ji to dan Allah tsaya in kira mai alluran Yahuda a nan a ga in bai shiga ba.
Allah sarki, kuma kin ga dan naku.
Eh.
Yana can yana ɗibo kuɗi zai kawo ma masu asibiti.
Allah.
Shi ma har 600.
Allah.
Shi ma 600 ya fa.
Eh?
600.
Allah mara albarka.
600 ya miƙa.
Me haka?
600.
Zan yi harawa wallahi zan yi harawa.
Ai kai ne ka taso ake gaya masa ɗan nan yayi kyauta. Bakin hali ne ya sa shi kwanciya a asibiti.
Lallai ko na gabatin hali.
Ka ga yanzu ciwon ai ya tashi ko? An ya kyauta mai bakin hali. Baki mai shirin mugunta.
600.
Ka ga sai ka auni masarar ka kunu 600 ya ishe ka ce fa ne da kan ka kwashe kuma sai kuma sai ka samu gado a koma asibiti.
Kuma ya ma albishir zai bani riga. Eh, zai bani riga.
Allah sarki.
Wallahi zai bani riga.
Allah ya masa albarka.
Amma abu. Ba mu wannan yaro.
Ina jin harawa, ina jin harawa. Har koma asibiti. Ko koma asibiti.
Gara ka koma Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, baran koma.
Lallai tsige maganin ki ne bakin hali.
Bakin hali.
Wallahi bakin hali.
Naka. Amin wa alaikum salam. Salamu alaikum. Kawo hannunka, kawo hannunka, kawo hannunka, kawo. Assalamu alaikum. Lafiya, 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 lafiya ba ka ba da lafiya. Ah, sannu ka ya ƙoƙari.
Dama ina son ganin ka. Don Allah, don Annabi, don ya Rasulullahi. Kar ka damu da abin da ubanka ke yi. Aikin alheri kuwa kada ka ja da baya, ka ci gaba. Shi ko abin da yake ganin zai yi, yake ganin ya dace da shi, to ya ci gaba. Mu mun san kana masa, kowa ya san kana masa. Ka mana, kama wani, ka mushi. Dangin ka ba wanda zai ce kana masa aikin alheri, kana masa alheri, biki ko suna, mutuwa, duk inda aka yi akwai ka a wurin. Ana ganin ka. Me rage ga ɗan adam? Kuma wallahi tallahi na rantse da Allah, idan ana aihuwan ɗa irin ka, kowa zai so ya aihu.
Dama ba yanzu ma ba wani abu ne yake tafa da ni ba.
To.
A wannan magana ta da yake faruwa yanzu ma shi ne ya faru. To na rasa yadda zan yi. Abu ne sai da na shawarce shi. Na ce zan bada. Yake kar in bayar, sai nace ba bayan alheri ne. Sai yake to a ce ni ga sai mun. Bayan na je na ɗauki wannan kayan na bayar, ya zo ya hauna da faɗa, yake sai mun faɗa.
Kanu inna lillahi wa inna ilaihi Raji'un.
raji'un. To ni baba na rasa yadda nan ni wannan abu yana damuna. Kun riga dai kun sani baba, duk abin da ine ma ba abin da bana yi ma.
Billahi.
Amma ni mahaifina ne ya riga ya haifan bayan da zan yi. In dai ina so in ci riba zaman duniya, babban buri na in ga na rabu da
Ka rabu da iyayenka lafiya, ka rabu da iyayenka lafiya, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, kuma ka kama hanya cikin ta kake.
Ni wannan al'amuran ba suna damuna.
To abin da nake so da kai, haƙuri da Allah ya maka, ka ci gaba da haƙurinka, aikin alheri ka ci gaba da yi, shi ma ka masa. Ka fahimta, ka ƙyale shi.
Wallahi wani lokacin baba har tsoro nake ji a zo a tambaye ni wani abu a kusa da shi. Ba dai zai wani lokacin ba zai mun magana ba. In na ɗau abin na bayar fa ko gaban su waye nan zai mun kasa kasa, mahaukaci ne ni, kuɗi yayi ne, ban san ciwon kuɗi ba.
To ka yi haƙuri.
Ba ku ne.
Kuma kamar yadda kake faɗin cewa kana so ka rabu da iyayenka lafiya ne, haka ake so. Eh, ka rabu da iyayenka lafiya. Na gode, na gode, ba komai.